Ibada ɗaya idan musulmi ya yi, in aka tashi za a ninka ladan wannan ibada 10, sai a bashi a madadin wannan guda ɗaya. Ishara akan cewa idan kai azumi ƙwaya ɗaya, ladan azumi 10 za a baka. Wannan lada, ladan keke da keke kenan, lada a matsayin na ibada. Sai irin ladan da muka faɗi na ɗazu. Lada na maghfira shi kuma sai a danno maka ba tare da an lissafa ba. Ina fata an gane. Kamar yadda na faɗi, wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ma ya ruwaito shi. Sahabi Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi ya ce ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce: "Inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan." A cikin aljanna akwai wata ƙofa sunanta Rayyanu, ƙofar ƙoshi. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawmal qiyamah. Masu kula da azumi kawai za su shiga aljanna ta wannan ƙofar ranar alkiyama. Wato wannan ƙofa ce ta ƙasaita, ba ƙofa ce ta inna rududu ba, ƙofa ce ta wasu mutane na musamman waɗanda ko da masu shiga aljannar da ba su bai wa azumi muhimmanci ba za su shiga aljanna ta wannan ƙofar ba. To wannan dalili ne akan cewa kenan shiga aljanna ta wannan ƙofar to daraja ce, daraja ta musamman. Misali yanzu idan ka baro Gwagwalada ka tinkaro Abuja, wato daidai airport na Abuja kenan, inda manya-manyan shugabannin ƙasan duniya an za su shigo Najeriya ta nan suke shigowa. Akwai wata ƙofa guda ɗaya, ita ce ake shigo Najeriya ta ita. Idan kai ya ku bayi ne, sai a kaɗa ka, yi dama ka zagaya. Amma in shugaban ƙasa ne ya zo ko wani babban mutum, sai a buɗe mai wannan ƙofar. To shigo Najeriya ta wannan ƙofar mukami ne. Amma fa duk ɗaya ne, duk Najeriya za ku shigo, amma kai sai a kaɗa ka dama, ya ku bayi, yi can. Amma in shugaban ƙasa ne special, sai a ce ya shigo ta nan, amma fa duk Najeriya za ku shigo. Haka wanda yake kula da sallah zai shiga aljanna, mai kula da zakka zai shiga aljanna, mai kula da biyayya iyaye zai shiga aljanna, mai kula da azumi zai shiga aljanna. Amma tashi ƙofar ta musamman ce, ƙofar mukami ce. Ina fata an gane. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: "La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum." Idan ba masu baiwa azumi muhimmanci ba, ba wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofar. Yuqalu, in aka je aka taru a dandalin alkiyama, za a ce wa 'yan aljanna: "Udkhuluha bi salam." Su masu azumi sai a ce: "Aina sa'imuna? Ina masu kula da azumi?" Fa yaqumuna, sai su miƙe. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum. In ba su ba, ba wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofa. Fa idza dakhalu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan suka shiga aljanna ta wannan ƙofar, ughliqa, sai a ja a rufe wannan ƙofar. Falam yadkhul minhu ahadun, ba wanda zai sake shiga aljanna ta wannan ƙofar tunda sun kare masu azumi. Wannan hadisi sahihin hadisi ne, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, ya ce: "Sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu: man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah wajhahu 'anin nari 70 kharifa." Wanda duk ya azumi wuni guda saboda Allah, Allah zai nesanta fuskar shi daga wuta tsawon shekara 70 ranar lahira. Wato duk sanda kake azumi, in dai ka ne dan Allah ne, to ana ƙara nesanta ka daga wuta, ana ƙara nesanta ka daga wuta. Amma sharaɗin sai in ka yi saboda Allah. In ba saboda Allah kai ba, to duk abin da kai saboda shi, to zai kusantar da kai wuta ne kuma. Amma in kana son ka ƙara nesa daga wuta, to in ka zo yin azumi ka yi shi saboda Allah. Wannan hadisi sahihin hadisi ne, shi ma al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Sahabi Abu Umama al-Bahili, Allah ya ƙara mishi yarda, shi ko cewa ya an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: "Man sama yawman fi sabilillah ja'ala Allahu bainahu wa bainan nari khandaqa kama bainas sama'i wal ardi." Wanda ya azumin wuni ɗaya saboda Allah, Allah zai sanya wani gwalalo, wani wagegen rami tsakanin shi da wutar jahannama. Wannan ramin faɗin shi kamar ainihin tsakanin sama da ƙasa ne. Duk sanda kai azumi saboda Allah, wancan hadisin yana cewa za a ƙara callara ka, ka ƙara nesa da wuta tsawon shekara 70. Amma fa azumin wuni guda. To yanzu kai azumi guda 30 saboda Allah, Ku buga 30 so 70, tsawon waɗannan shekarun za a ƙara callaka nesa daga wuta. To kuma ka zo ka yi sitta Shawwal, ka zo kuma kana yin azumin Litinin da Alhamis, ka zo kana yin azumin Abu Zarri, azumin kwanaki 3 a cikin wata, ranakun 13, 14, 15. Kullum kake ƙara yin azumi don Allah, kana ƙara nisa ne daga wuta. Haka wancan hadisi ya faɗi. Wannan kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a rinka sa tsakanin mutum da wuta wani wagegen rami ne, faɗin shi kamar faɗin sama da ƙasa, duk sanda ka yi azumi saboda Allah. Shi yasa jama'a, a musulunci ba a yin ibada ka ce bari in yi dan in ɓatawa na rai, wuta za ka tafi. Bari in yi dan in farantawa na rai, wuta za ka. Ana yi ne dan Allah. Ya abin yayi wa jama'a daɗi, oho. Abin ya ɓata jama'a daɗi, ya ɓata musu, oho. Kai dai wa kai wa Allah, kuma me kake nema a wurin Allah? Wa ridwanu min Allahi akbar. Yarda Allah kake nema, wanda yarda Allah ta fi aljanna girma. Saboda ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, manzo Allah ya ce sai 'yan aljanna sun gama shiga cikin gidan aljanna, sai Allah maɗaukakin sarki sai zo ya buɗe musu fuskar shi sai su gani.